Kaga yanzu za mu iya shiga mu sami yaron mu yi zaɓe.
Sai ya kamata. Ai ya ce kamar an tashi.
Yar hula.
Ce kun shigo.
A Hausa, muna yi muku barka da zuwa, shugabannin ɗalibai. Muna yi muku barka da zuwa. Muna yi muku
San me wannan jan gyalen? Amma ba mu samu
Shi yaron kai shi baya magana. Kai yanzu. Mu dai mu karɓa, ni na fi so ai Aminu yana.
Kana cikin wayanda suka samu halartar wannan taro da ake yi na ranar matasa ta duniya a wannan ɗakin taro na Sani Abacha Stadium. Me za ka bayyana dangane da wannan taro da ake?
To, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in Allah. To, alhamdulillahi ala kulli halin. Yau muna cikin nuna farin cikin da godiya ga Allah da i nuna mana wannan rana ta ranar matasa. Alhamdulillahi, alhamdulillahi ala kulli halin. Idan ka duba duk wajen nan, yawanci zaka ga ko ina matasa ne aka fito, kowa yana nuna a cikin farin ciki da walwala. Alhamdulillah, mu ba abin da za mu iya cewa ga wannan rana sai dai mu yi wa Allah godiya don yadda aka haɗa matasa gangami guda. Ba ma irin idan ka dubi nan wajen, ka dubi matasan da suke nan wajen, alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu yi wa Allah godiya. Alhamdulillah ala kulli halin.
To, gashi yawanci akan yi amfani da ku matasa a wajen harkokin siyasa da wani abu, amma kuma sai ya kasance in an gama amfanin siyasa da ku, an ci moriyar ganga, sai a yadda makaɗi. Ba kwa nema wa kanku wata mafita wacce nan gaba kuma za ku zo ku nemi shugabanci da sauransu?
To, alhamdulillah, wannan maganar da ka faɗa ka kawo ni kan gabar abin da nake so in faɗa.
Allah ya kamata ka respect.
Wannan ka kawo ni kan gabar abin da nake so na faɗa. Wannan bawan Allah Alhaji Aminu Ƙofar Mata, wato duk abin da zai yi sai ya yi abu ya gindaya shi akan wa'insu sharuɗa. Za ka ga duk wayanda mutanen da itara a nan wajen, za ka ga duk matasa ne. Kuma a yanzu maganar da nake gaya maka, akwai matasa yanzu wanda i nemar wa aiki, akwai wanda ya samu musu karota, akwai wanda ya samu musu aikin gidan ruwa, akwai wa'inda yanzu nake gaya ma an tura su nan Kaduna sun tafi aikin kanikanci. Yanzu abin da nake gaya ma, mutanen da iba iya su ma aiki, wallahi yanzu sun fi mutum guda 500 a yanzu a cikin jihar Kano, cikin municipal. Alhaji Aminu ba abin da za mu ce mai sai dai mu mai godiya, saboda yanda yake yi wa matasa. Shi ma matashi ne, shi isa aka zaɓo shi, shi zai jagoranci wannan tafiya ta matasa. Mu ba abin da za mu ce da Alhaji Aminu Ƙofar Mata sai dai godiya. Alhamdulillah, wallahi yana kula da matasa fiye da yanda muke tunani, saboda duk in ka kula matasa ne a wajen, kuma duk wanda kake gani ba mai shan wani sholisho, ba mai shan sigari, ba mai shan wata taba, ba wanda zaka kalla ka ce wannan ya fita daga hayyacinsa ko kuma a'a wannan gashi abin da yake. To, alhamdulillah, zaka ga kulawa yana cikin zaune a cikin nutsuwa da hankali, a cikin basira. Alhamdulillah, mu ba abin da zamu ce da Allah ga Alhaji Aminu sai dai godiya. Alhamdulillah.
Kamar matasan da ake samarwa aikin yi, wane fata kuke da shi domin su ma su tallafa wa 'yan uwansu matasa?
To, alhamdulillah, yanzu magana da nake gaya ma, akwai matasan yanzu da aka samarwa aiki, yanzu sun fara yin aiki ma. Aikin da suka fara yi yanzu, akwai wa'insu a cikinsu da a cikin gidansu ba iya ma cin abinci, ba iya wani abubuwa wanda i danganci wanda za a ji na walwala a cikin gidansu. To, yanzu maganar da nake gaya ma, a ciki ni na ga mutum wajen guda shida a ciki wa'inda aka samar wa aiki a ciki suke aikin, suka zo yanzu suna taimakar iyayensu. Yanzu mu kanmu wa'annan yaran da muka ga suna taimakar iyayensu, abin alfaharinmu ne, abin jin daɗinmu ne. Mun yi wa Allah godiya, ko ta nan wajen an samu nasara, alhamdulillah.
Madalla, mun gode.
Yawa, masha Allah.
Into the future. Kindly, kindly, let us continue and to live good manners that we are known. Some of you, the mark of harmony, the work of peace, and of course, the mark for every Nigerian. We are Saki Lego Wole here for the to the current level. Not as we come here to demonstrate our talent. We come here to watch ourselves. Even though we are too many, but we give up in nature. We give up in nature.
We differ in nature, we are different in terms of education, in terms of family background, in terms of cultural values, and in terms of religious beliefs. So let us exchange and share ideas. Let us exchange and share our experiences. Let us exchange and, of course, share our focus into the future, our focus into the future. I believe everyone here wants to stay well, want to be a successful person, man or woman, and of course, want to be a leader. Before that start good, we want to start now. We want to be peaceful. We want to protect good manners, and we want to respect the elders here. No need to close the opinion to our heart. We want to thank you very much. We thank everybody here, particularly members of the security operatives who are helping us to put money in the road. They say, "Kuli kuli, kuli kuli." In other words, the mother will say, "Kuli kuli, kuli kuli." This ceremony we are celebrating today is one of the opportunities we have in life to share happiness and, of course, look into the future, look employment in the future. Thirdly, we want everybody here to make friends. Don't allow to throw things the air without making a friend.
To, Mahmud Tamoni Kofar Mata, yau ana ranar matasa ta duniya, wanda jihar Kano ita ma ba a batta a baya ba, tana ciki yin wannan biki kamar yadda kake gani a halin yanzu. Me za ka bayyana dangane da wannan rana, musamman ma ku da yake a unguwarku ake a Kofar Mata?
A to, wannan rana ai rana ce mai albarka, ba abin da za mu ce sai godiya. Kuma kamar yadda ka gani, a bisa gaskiya taro ne wanda taro ne na matasa na duniya da aka saka, gwamnatin jihar Kano ta ce za a yi shi. Ba abin da za mu ce sai dai fatan alheri, Ubangiji Allah ya sa ya lafiya a gama lafiya.
To, kuna da shugaba, wato Alhaji Aminu Salisu Kofar Mata, wanda kusan jagorancin sa kuka zo nan wajen. In ka duba za ka ga kusan al'ummarsa ce suka cika wannan waje. Me za ka ce dangane da shi?
To, shi dai Aminu Salisu Kofar Mata, ni kusan tare muka tashi da shi. Ba abin da na sani, kullum nasa ƙwazo ne, taimako ne, mutuntawa ne, girmamawa ne. Wannan jama'a duk da kake gani, duk mun zo ne a ƙarƙashin ikonsa. Kuma shi ne ya ce a zo a ba da goyon baya a to wannan tafiya, a zo a tsaya tsayin daka a ga ai abin da ya dace, inda kullum shi ba abin da yake yi sai abin da ya dace. Da aka ce mu zo mu tsaya tsayin daka a tattauna, a zo a mutane a goyon baya, a yi komai lafiya, a gama lafiya, a tashi lafiya, insha Allah.
To, mun gode.
Amin, saboda nan na gode.
A Hausa, muna yi muku barka da zuwa, shugabannin ɗalibai. Muna yi muku barka da zuwa. Muna yi muku
A zauna, a zauna, a zauna.
Gwamnatin jihar Kano, wazirin Gaya, Alhaji Usman Alhaji. Mai girma gwamnoni na jam'iyyar APC ya ce lallai SSG ma yana wajen wani taro, ya ce ya bari lallai ya zo wurin taron nan na matasa. So da Allah ku yi haƙuri mu fara da wuri saboda waɗanda suka zo daga nesa. Kowa ya tsaya inda yake, za a zo a fara taro yanzu yanzu cikin awa 2 Allah da mun gama. Na gode, salamu alaikum. Wakilin gwamna zai duba fareti, ku ɗan koma bayan masu fareti don Allah. Bayan masu fareti, haka. Yawa, bayan masu fareti, yawa. Na gode.
To, Alhaji Sani Garba Ƙofar Mata. Kana kai ne shugaban kwamitin ladabtar da matasa wanda suke unguwar Ƙofar Mata.
Gaskiya ne.
Yau ana taron matasa na duniya.
Gaskiya ne.
Gashi jihar Kano tana daga cikin jihohin da su ma suke ɗabbaka wannan rana a Najeriya.
Gaskiya ne.
Me za ka bayyana dangane da wannan rana?
Eh to, abin da zan bayyana shine tsakani da Allah, ci gaba da muka samu a Ƙofar Mata, akwai matasa wanda yake masu biyayya da masu muna haɗa kwamiti wanda yake iyayen yara da matasa da ƙannanmu suka ba da goyon baya. Babu shaye-shaye, babu ƙwacen waya, babu abubuwa da ka sani gurɓatacce. Kuma wannan yaro Aminu Matashin nan shi ma yana ba mu gudunmawa, don duk yaro da ya zo ya buƙaci makaranta, uniform da waye da shauransu, mukan haɗa kai mu yi, don akwai NECO da qualifying da yaran nan da ba su ci ba da WAEC. Abin da ya aka haɗa kai aka biya wa Ƙofar Mata da matasa, aka biya musu saboda zaman banza da kar mu zo a samu matsala, don rashin abin yi yakan kawo wa yara sace-sace da siyar da kayan maye. To duk an toshe wannan abun a Ƙofar Mata. Kaga wannan ci gaba ne wanda muka samu. Wannan yaro Aminu, ba abin da za mu ce masa da ragowar matasa 'yan kwamiti da iyayensu, don yaro idan ya yi laifi, uba ko uwa za ta ɗauko yaro ta kawo mana, ta ce ita bata yarda da yaron nan ba, ya zo da sabuwar riga ko sabon wando, bata san sana'arsa ba. Mu kuma za mu bibiya, idan kayan wani ya ɗauko, za mu je ya kai mu har wajen wani tsakanin Kwari, Ƙofar Wambai, kasuwa nan bakin 'yan santsi, don muna maiwa da mutane kaya, kuma yaro za a mai da shi makaranta don ya samu abin yi. Wannan ci gaba ne muka samu a Ƙofar Mata. Yanzu gaskiya ba mu da ci baya, sai dai ci gaba. Amma ba abin da za mu ce wa yaron nan Aminu, ba abin da za mu ce wa ciyaman na local government, sai Allah sanya alkhairi. Ba abin da za mu ce malamai na Ƙofar Mata, duk ƙarshen wata yanzu a Ƙofar Mata ana yin sauka ta zaman lafiya da yara, Allah ya shirya mana su. Kuma mu ba abin da ba ma gani na alkhairi, duk abu na Kano idan ya taso za mu ga alheri a tare da shi. Alheri yana shigo mana, sai dai mu fatan Allah ya ƙara sa mana hannu, kuma Allah ya ƙara wa Annabi daraja.
To akan yi amfani da matasa a wasu lokuta domin a aikata abin da ba daidai ba. Ku a unguwarku, wane mataki kuka ɗauka na ganin cewa hakan bata faru ba?
Eh to, wannan mataki da muka ɗauka, ai duk yaron da zaka ɗauke mar matsalarsa, to zaka gaya masa ya ji. Duk abin da muka gani na ko bako muka gani gurɓatacce, za mu ce wajen waye zo, waye zo? In ya ce wajen wane, mu ce to Ƙofar Mata ba wajen ajiyar yara marasa ladabi ba ne. Mu yaran mu suna da ladabta, za mu sallami yaro ya koma unguwarsu.
To Alhaji Sani, madalla, mun gode.
To Allah saka da alheri, Allah ya ƙara Annabi daraja. Sai an yi.